Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su kara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci daga nan gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, mita 88.5 zangon FM. Shiri kan da kan yi wato duba akan abubuwa da suka shafi zamantakewar auratayyar mu ta yau da kullum. Da gefe guda kuma mukan ba ku kan kuma sauraro dama domin ku shigo cikin shirin kai tsaye ku ba da gudunmuwarku, inda kuma mukan gayyaci su kansu ulama'u, wato malamai magadan annabawa, waɗanda sukan shigo su masu ba da gudunmuwarsu ta ɓangaren mahanga ta addinin Musulunci. Idan hali yayi kuma su ma wato masana masu fashin baki akan harkokin da suka shafi jibi da shari'a, su ma sukan ba da wannan gudunmuwa. Mana addu'a Allah subhanahu wataala ya datar da mu da ɗimbin alkhairai da ke cikin wannan rana ta wato Alhamis. Akasinsa kuma Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu da zuri'anmu da duk inda musulmai suke a faɗin duniyar nan. Allah kuma ka saita harsunanmu wajen mun ga mun ambaci abubuwan da za su amfana da ku da mu a cikin wannan shiri don soyayyar da muke wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Hamisu Musa Sidi, nake farin cikin kasancewa da ku, inda nake wato farin cikin sada ku da abokiyar aiki Asma'un Kano, Asma'un gida gida, Asma'u Ƙurunkos, Asma'un Maka da Madina, Asma'u kuma cikin kura Tanto.
To haka ne dan masani. Masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, shiri tilo ɗaya a duniya, barkanmu da safiyar wannan rana ta Alhamis. Kuma kamar yadda kullum nakan yi amfani da wannan dama na gaishe da manyan ƙasa, masu gari, manyan shugabanninmu, manyan sarakunanmu, Allah ya ƙara musu lafiya, manyan 'yan kasuwa, attajirai da ke wannan ƙasa da wannan jiha mai albarka, su kansu manya-manyan likitocinmu, manya-manyan jami'an tsaro, manyan alƙalai, baristoci, hukumomi, ƙungiyoyi da sauran al'ummar duniya da Najeriya da jihar Kano baki ɗaya, da iyayenmu, kakanninmu, yayyenmu, ƙannenmu, abokananmu, maza da mata, yara da manya, samari, 'yan mata, zaurawa da dai sauran al'umma, da ma su kansu masu bibiyar wannan shiri a duk inda suke a faɗin duniya. Mune kowa fatan alkhairi da fatan kuma Allah biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ka san yau ban yi wani zagaye ba, can na gano ka a Al'isan kana ta tattabar za, ni ma kuma jirgi na da yake gudu nake ta yi. Yanzu ka san dole na ɗebo labarai, ina so in zo in ɗan sanarwa da masu sauraro halin da duniya take ciki da halin da ƙasar take ciki. Shi yasa yau gaskiya ban yi a zagaye ba tun da na taho, tun daga dai Janguza na je gidan sojoji.
Ashe ki an gona muna ta taburza.
A daga gidan sojoji na yau ai na zo nan Tudun Yola, na to na zo nan Jambulo, na zo nan gidan Sizi. Na samu mama bata gama alala da kunun gyada ba, ta ce to idan an gama a to min da shi. Duk da dai Zainab ɗin an bata ta ba kurin ba kawowa take ba, sai ta yi zagaye ta kai wasu uga daga. Sai in na leƙa sai in tarar da wannan ko in mama ta gaya min. To daga Jambulan ne sai na gurguru na zo nan Kabuga, da Kabuga sai na biyo ta Ƙofar Famfo, na shiga ya haya Gusau. To daga nan ne da na tafi wajen mai girma DPO, a hanyar tafiyan ne na tsince ka a Lisan. To ba zan ɗauke ka.
Shi ne fa Makarar da ni ma da da zan zo da wuri.
Eh, ba na son ɗauke ka saboda na ɗauke ka na san kai kalle kalle ne da kai. Duk abin da ka gani sai ka tsaya kallo, to ka gani.
A to.
Tunda na ɗauke ka so ɗaya ka ɓata.
Muna layin jarida kenan, ai sai ka ɗan tsaya ka ɗan ga
Na ce to. Ka buɗe ido ka shinshino labari ko da hanci.
Kada a baka labari, Alhaji.
To Allah ya sa mu dace dai. Kuma kamar yadda aka sani dan masani, muna cikin labarin bazawara 'yar gatan miji.
Haka.
Kuma bazawara mai kiranyi. Wadda labarinta yake ta canja salo. Wanda kuma masu sauraro sun ji mun kammala labarin amma ba a kammala ba, akwai episode guda ɗaya da ba mu saka ba.
Haka.
Muna neman afuwa su yi haƙuri sai ranar Monday za mu saka wannan shiri.
Dalilin da ya sa mun yi niyyar mu saka yau, amma saboda korafe-korafe da mutane suke magana, wasu tun da an gama shiri tunanin su sai Monday suka tama, wasu sun sauka ba sa nan. To kaga idan aka saka wasu sun ji, wasu ba su ji ba. To shi sa muka ce za mu dawo insha Allah da labarin, wanda za mu dawo da na kusa da ƙarshen da na ƙarshen, yadda zai ba masu sauraro damar gana labarin. In ya so a satin da ya gabata, tunda ita sharhin ta mai girma ne, muna sa ran ma watakila za mu iya jijjiɓo ta ta zo. Akwai kuma mata da muke buƙatar mu gayyato a cikin wannan shiri domin su ma suna da abin da za su ci.
Gaskiya ne.
Dan kamar yadda yawanci manya-manyan malaman jami'o'i da sauran mahukunta da sauran waɗanda suke ta jan hankali akan shirin nan, akan suka ce suna da buƙatar idan an yi shirin, muna yi muna fashin baki, mu buɗe shirin, mu fito da abubuwa. Sun ce wannan shine zai ƙara taimaka shirin. A dinka kirawo mutane waɗanda za su rinka buɗe labarin mabambanta, kowa da yadda yake kallon labarin. Kuma su kansu mata a dinka ba su dama, mata 'yan uwansu waɗanda suke su ma su zo su kalli labarin, su dinka ba da gudunmawarsu akan sauran matan da suke gida da kuma irin matsalolin da suke shafa mata. Kamar yadda muke ta magana, matsalar mace da ta mace ce.
Gaskiya ne.
To wannan shine dai, da fatan masu sauraro yau za mu dora kan shirya mu tare da Malam Salihu Sani Mai Nage, wanda tuni ya shigo wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye. Malam Salihu, mu ne maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan mun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Alhamdulillahi alqa'il wa ashiruhunna bil ma'ruf. To jama'a masu saurari, ina ƙare mana sallama a karo ta biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To aji Asma'u, wannan labari na wannan baiwa Allah, a labari mai dogon zango, kuma labari da yake ɗauke da faɗakarwa, yake ɗauke da fa'idantarwa, labari da yake ɗauke da darussa kala-kala a ciki masu kyau da marasa kyau, labari da yake ɗauke da izinace-izinace. Wannan labari yana ɗauke da wato abin da ake ce masa kukan kurciya. Wato kukan kurciya jawabi.
Ma jawabi ne.
Jawabi, to duk akwai a cikin wannan labarin.
Haka.
Ya hankali ke ganewa.
Kwarai da gaske. Wannan baiwa Allah a cikin nau'in rayuwar nan tata da ta yi na nau'in aure guda bakwai har komi, akwai darussa masu kyau, akwai haƙuri, zunzurutun haƙuri a cikin labaranta. Abu na biyu, akwai juriya. Kin san akwai bambanci tsakanin haƙuri da juriya?
To.
Eh, akwai bambanci. Wato a malamai suna fassara ma'anar wato istibari da namijin haƙuri. To shine juriya. Shi namijin haƙuri shi ake nufi da juriya. Shi ko sabru shine haƙuri, amma ba lalle kuma ka iya jurewa ba. Za ka yi haƙuri, kama shi mai haƙuri in an masa ma abu mai zafi baya ji. To ba lalle kuma yau ya ci gaba da jurewa ba. Shi yasa ai Alƙur'ani Ubangiji yake wato rarrashin Annabi sallam, yake cewa, yake faɗe ma har ga mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabi'u wattaqullaha waf'alul khaira. To malamai sai suka ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru, ya ku wa'anda kuka imani ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sai Allah ya ce to wasabiru, ku ƙara ɗora akan haƙurin. Wato kaga akwai wato namijin haƙuri, akwai ta mata haƙuri. Sai ce wa rabi'u, ku yi rabaɗu. Malam sai ya fassara mana ya ce ma'anar rabaɗu a nan shine wato namijin haƙuri. Abu ne wato ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya ja dogon zango, kai gani kake ma kamar abun ya iya ƙare, kuma gani kake ma abun kamar ba zai yanke ba. Kamar yadda suka malaman balaga kamar Imam Sa'alabi a cikin Fiqhul lugha wa sirrul arabiyya yake fassara ma'anar faɗin a Larabawa bambancin mutaradifi, mutaradifat, abin da ke bambanci tsakanin huzunu da gammu da karbu.
Ma
Kaga mutaradifai ne. In ka ce huzunu duk damuwa take nufi, karbu damuwa, gammu bakin ciki. To amma Laraba kowace kalma da inda suke ajiye ta.
Na gane.
Da haka idan suka ce huzunu kamar dan yar damuwa ta awa ɗaya biyu ta tafi. Ka gane ko? Kamar su ce karbu shi kuma abin da za ka yi sati a dame ko wata ɗaya. Gammu ko sai suka ce dogon dogon bakin ciki.
Shine yafi wato girma.
Shi ya fi girma.
Sauran.
Eh, kamar basuma, kamar da annabi ya Mutaradifat shine a samu abin da tura suke ce masa synonyms.
Muradifai kuma da kace fa?
Kalma ce mai gata, wato duk ma'anar su ɗaya, amma kuma da bambance bambance.
Amma wannan ɗin
Eh, amma kuma duk ma'anar ɗaya ce.
Ma'anar ɗaya ce, amma faɗa Wajen faɗar su.
Amma lafazin da bambanci. Yau wato shine mutaradifi a Larabci. To wannan baiwa Allah a cikin labarinta akwai namijin haƙuri. Alhaji Hamisu, wannan baiwa Allah akwai namijin haƙuri a cikin labarinta.
Haka.
Ba duk mace ce za ta iya kwasar burgami na kala haƙurin da ta kwaso ba.
Haka.
Wannan ya kamata lalle a yaba mata, musamman zamanta da mai maganin gargajiya. Ba duk mace ce za ta yi wannan haƙurin ba. A ce namiji sai yi watanni sai zo sau ɗaya. Amma wannan abokiyar zaman da su da suke zaman haya a cikin gidanta ta nemi ta ziga ta, ta ce ke mahaukaciya ce, ke waye, ke waye, ke waye, kin ki zauna. Ta ce a'a, ba komai, tunda yana kamun abin da zan ci.
Kenan.
Kaga wannan ya kamata lalle a yaba wannan baiwa Allah. Kuma muna kira da mata su koyi namijin haƙuri.
Gaskiya ne.
Su koya, don shi ne haƙuri ko Bahaushe yana cewa shi yake dafa dutse mai haƙuri kuma har ya sha ruwansa.
Haka.
Gaskiya ne.
Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah ya yi littafi akan ma'anar sabru. Sabru, bayan wato Algani Shakir Abdal Amil Faqir Sabir. To akwai rubutu ma da suka kira shi da suna Uddatus Sabirin, tanadin da Allah ya masu haƙuri. Da haka shi babu nadama a cikinsa.
Allahu akbar.
Kisa duk matar da ta yi haƙurin zaman aure to sai ta irga riba na wannan haƙurin. Wacce kuma duk ta ƙi yin haƙurin zaman aure to sai ta irga faɗuwa.
Haka.
Domin duk wanda bai share masallaci ba zai share kasuwa. Wani masani ce in aka share kasuwa za a samu lada. A to zai share gidan giya, shine abin da ba a so. Da haka haƙuri ta kwatanta haƙuri. Allah ya mana arziki da shi.
Amin ya Allah.
A darasi na uku akwai nagarta. Nagarta na cewa tana da afaf, alkafaf wal afaf, wato haƙuri da abin da Allah ya bata. Bata da irin ɗage kai da mata suke da shi, hange-hange da kalle-kalle da wance kaza take da shi.
Tana da wadatar zuci.
Tana da wadatar zuci, tana da qana'atul qalb. Ka gane ko? Yana cewa wani mawaƙi yana cewa idza kunta za qalbin qanu'un fa anta wa malikud dunya sawa'u. In dai Allah ya ma arziki da zuciya mai kana'a, to da kai da wanda aka ba mu kullum wadata arzikin duniya za ku zama sawa.
Daidai kenan.
Za ku zama daidai. Saboda ai zuciyarka bata kalli ma me yake da shi ba, ballantana ma ya wurge ka.
Gaskiya ne.
Ka wadata da abin da Allah ya raba ka, ya raba ya baka. Shi sa ai masana suka ce da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allah rizquha, sai suka ce rizqu a nan da Allah yake nufi yayi wa bayi lamunin abin da za su ci su sha. Da rantsi nan nan da ya busa zai ba dan adam abin da zai kai bakinsa sai dai ya raina. Amma Allah zai ba kowa, shine rizquha da Allah yake nufi, da cinka da shanka. Kamar wani wajen da ya ce wajen anal arda kifata a haya'an wa amwata, ya ce dirrintsi sai ka samu inda zaka sa haƙarƙarinka ka kwanta, kuma in ka mutu sai an ka samu inda za a dan tsaga ƙasa a jefa ka. Shine Imamu Shafi'i a ma'anar wannan aya sai ya waƙe aya, sai yake cewa ya salam, wani baiti yake faɗi yake cewa wato Ubangiji yayi min lamuni na abin da zan ci, yana nufin wa min dabbatin fil ard in ishtu, ya goga baitin in ishtu lastu a adamu qutan, inji Imamu Shafi'i, wa in mittu lastu a adamu qawara.
Saboda yana nufin wa ma min dabbatin fil ardi, kuma yana nufin da waja'alna arda kifata a haya'an wa amwata. Da haka wannan baiwa Allah akwai wato kana'a a cikin halittar jikinta. Yanzu malami su banda kana'a, wannan mutumin duk da ta ce Allah ya jefa mata sansa har ya zama cewa kwancen kaya fa ake bata ba. Yanzu mazajen nan fa biyu da ta aura ba wanda ya mata irin fitar lefe. Kusan ma duka in ban da shi wannan na ƙarshen na bakwai.
Babu dai wani abu da aka samu.
Babu.
Tartibi da za a iya cewa a auren irin
abin da za mai kyau babu. Za a ce ko ba zawara ai mata turmi ɗaya biyu, ita duk bata samu ba. Wannan mai kifin bai mata ba.
Ta ce a ƙarshen nan ma ba ta taɓa ba ta maula, ba ta taɓa yi sai da ta je
Eh. Ba ta ai sai ma da ta yi kuka wannan roƙon da maula.
Wannan gurin aka ba ta 800.
Wannan yana 800, ana neman wajen 10,000. Wannan ta ƙoza a ƙofar masallaci ba fa kanta za ta yi ba.
Gaskiya.
Mijinta za ta yi wa, wanda akwai mata da yawa da in namiji ya shiga wannan zaman ma kai ma alaya musu ka sani akwai matar da sati ɗaya ba za ta jura babu ba, ballantana ciwo.
Irin matan da ake samu. Gaskiya, musamman a wannan zamanin.
Musamman a wannan zamanin, amma
Da dai mutanen iyayen da ciwo zaka sun yi jinya, sun yi komai, amma yanzu ai abubuwan ne tsakanin mazan da matan, kowa hangen duniya ne.
Ai, zaman ibada iyayen mu da kakannin Ƙwarai.
Yanzu jiya wata ta rinka rafka mun kuka, ta fi awa 2 tana rafka mun kuka.
Gyara halayen Kaji ko?
Ya zo ya lallaba ta, tana ɗan sirikinta ya kwashe kuɗin.
Ya riba ce ta. To kin wannan ma ai laƙume ribar farasi.
Ya karɓe kuɗin. Wallahi Saboda wallahi ya ƙwace kuɗin.
Samudara. Ka gani an rako maza.
Wallahi tallahi. Ni mamaki nake wallahi, wasu mazan zai sako kwaɗayi da san abin duniya. Wallahi namiji ba a san shi da irin a kwaɗayi ba.
Ba wannan bane, ai kullun development ɗin matarka kake.
To.
Saboda ita mace idan ta samu, ai ƴaƴanka su za su fara mura. Duk mace in ta samu abun duniya, duk santa da abun duniya, ƴaƴan nan da kuka haifa su za ta fara rufa asiri dan ƴaƴanta ne. Da haka akwai
To ka dora, na ga lokacin talla yayi.
Na'am.
A ka san lokacin yanzu nan sai kaga har ya sai ka dan aje gabar ko small.
Na'am.
Haka ne.
So alabashi muka dawo sai mu dora a cikin shirin na Kaddara ko Ganganci kai tsaye daga nan gidan rediyon Tal FM muryar zamani. To madalla, barkanmu da dawowa daga sashen mu na tallace-tallace, inda kuma muka taɓa alli da ita wato Maryam Muhammad Usman, ita ma ta kawo mana a irin abin da yake wakana a duniyar Facebook. Kai tsaye a cikin shirin Kaddara ko Ganganci daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, inda muke da ci gaba da tattaunawa da Malam Sagir a Sani a Malam Salu.
Malam Salu.
Afuwan.
Wancan mai kama da sunan na yi tuna.
Kwarai kuwa. To Malam Salu, sai ka dora ko?
To jama'a, muna ci gaba da darasan da suke ciki na masu kyau a cikin labarinta. Positive kenan. Kafin mu shiga negative ɗin kishiyar da yake kuma marasa kyau.
Haka.
To cikon na huɗu shine akwai sadaukarwa a cikin labarinta.
Haka. Na'am.
A gaba ɗaya mazajen da ta aura tana da sacrifice, sadaukar da wato rayuwarta Da komai nata.
Da komai nata. Ko da aka ce rayuwa ai ya haɗa gaba ɗaya.
Da sadaukar da komai take da shi akan mijinta.
Haka.
Wanda shi ma in kika kalli wannan za ki ga mafi yawan mata na yanzu ba su da shi.
To ita tana da shi, wato kulliyar ta gaba ɗaya take ba mazajenta. Kamar misali, wato za ta bi miji kai tsaye kamar yadda Allah ya umarni. Tana da wannan biyayya. Sannan kuma ba za ta yadda mijinta ya rayu da tsiraici ba. Kamar yadda kaga a labarin wancan da ya wahalar da ita, wancan ɗan jagaliyar. Ai kaga har nemo masa kaya kwanci take, kwancen kaya ba daga danginta, dan ya zo ta wanke masa, ta goge masa.
La ilaha illallah. Ya samu Ya samu bagas.
Ya samu bagas, har ya fito yana binnin sa yana hura hanci.
La ilaha illallah.
To kaga ba duk mace ce fa take da wannan ba. Sannan kuma wato ta ci da 'ya'yansa abincin da iyayenta suka sarkato, duk satuttuka ake kawo mata kayan abinci daga gidansu. Duka satuttuka wannan da yunwatar da ita, to da shi da 'ya'yan waccan matar da ya saki kafin ta zo sai a alan kwame. Kaga wannan dun zurutun sacrifice ne.
Gaskiya.
To duk tana da wannan. Sannan idan ka koma kuma zaka ga akan shi mijin nan nata, mijin baban ƙawarta, mijinta na biyu, baban ƙawarta, shi ma ta yi wannan sacrifice din a cikin zaman aurenta da shi. Haka mijinta na farko. To wannan na kalli wannan a matsayin tana da sadaukarwa. Abin da yake kuma na matsalolinta wanda sun ba ta filuwa mai ƙarfi a cikin zaman aurenta, wanda kuma darasi ne da ya kamata duk mai wannan filuwar wanda ya kalli kansa, tunda an ce almar'u faqihu nafsihi, kowa ya san kansa. To duk wanda ya kalli cewa negative, wato abubuwan nan da zan faɗa yana da shi na daga maza da mata, yi ƙoƙari ta hanyar addu'a da jajircewa Allah ya raba shi da su. Abu na farko, rashin ba Allah zaɓi a cikin lamarin aure. Wannan abu na ɗaya, a duk auren da ta yi ƙwaya bakwai ba inda ta bada labari ta yi addu'a Allah ya zaɓa mata mutum na gari.
Gaskiya, saboda miƙa lamari gurin Allah ba.
Shi ne babban ki ai.
Duk abin da zaka yi, misali ka miƙa al'amuranka gurin Allah, ka ban mishi sai ya maka.
Zai taimake ka. Kuma zai taimake ka.
Zai taimake ka.
Shine ai shi shine weapon, wato silah, kamar yadda ya zo a hadisi. Addu'a silahul mu'min. It is a weapon of every believers. Duk wani mai imani to weapon ɗinsa, makaminsa na tafi da rayuwarsa ya zauna lafiya shine addu'a. To ita ba ta yi roƙon Allah akan duk namijin da ya zo Allah ya mata zaɓi. Kawai furum sai ta afka.
Amma malam, ba mu sani ba ko ta yi a zuci.
A'a, da za ta bada labari, ai a zuci ba za ta yi ba.
A duk da yanzu labari gashi ana fito da shi, za ta ce ta yi addu'a. Mutane ne da suka zo nan suka bada labari, ai za su gaya maka cewa mun yi addu'a kaza kaza, ko na tashi tsakar dare na ta gaya wa Allah, ko ai dole sai ya fito a labari.
To kin ga duk ita bata faɗa ba. Duk bata faɗa ba. Sannan shi fa zuci Malam Hamisu, babu hukunci a cikin zuci.
Duk da dai ba mu sani ba ko mantuwan labari ne.
Ai abin da ma udmira fi nafs, Allah baya hukunci da shi, baya ci. Shi abin da ya fito a kalbi da jawari, ya fita kan harshe da gaɓoɓi, to anan hukuncin shari'a yake aiki. Shi sa addu'a ba a hukunta addu'a ka yi ta a zuciya, da harshe za ka roƙi Allah. To shine yin addu'a. To kusan kamar addu'o'i da Annabi sallam ya koyar na yadda ake neman zaɓin Allah in za a yi aure. To kusan gaskiya duk a labaranta gaba ɗaya ba inda ta bada wannan labarin, musamman addu'a da Annabi ya koya, alama inni astakiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika.
Istiharata.
Ka gani, istikhara kenan.
Shar'iyya.
Za ta du'a istikhara, addu'a ba Allah zaɓi. To feluwa ta bi babba da take a cikin labarin ta bayan ba Allah ba rashin yin addu'a na neman zaɓin Allah, kuma babbar feluwa shine rashin bincike na zahiri, shine gaba ta biyu. Ba a yin bincike kwata-kwata, wanda jiya na yi maganar. Shi bincike gaba ɗaya a musulunci ai kaga haramun ne, amma banda na aure. Shi sa kaga a hujjara ta yace wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da. Tajassus shine neman labarai na banza, baka da alaka da abu ka dinga neman labarinsa, me ya shafe ka? Amma wannan rayuwa ce da za a samar da mujtama, al'umma.
Za a yi wata rayuwa ta ba a so a rabu sai dai in numfashi ne ya ɗauki. To ya kamata a bincika asalin mutum daga ina yake, menene nasal nasa, tsatsansa, menene halayensa, suwaye suka haife shi, shi ɗin ya yake, ya yake tafi da rayuwarsa, me ɗabi'unsa da mutane, yana zama da mutane lafiya, yana cin haƙoƙin mutane, yana shaye-shaye, yana daba, yana ƙarerai, san mutum ne mai son zuciya, mutum ne mai son kansa da yawa. Ka san kowa yana son kansa, amma akwai wanda son kansa, Mala Hamisu, ya fita daga Muhammadiyya, shi kawai kansa ya sani, kowa ya mutu. To irin wa'annan mutanen gaba ɗaya ba mutanen mu'amala ba ne ba, wanda shi kawai akan bukatarsa kowa ya rasa.
Kai, Allah ya kyauta.
Wannan kaga ai bai alaka ba.
Suna daga ci ai hasada ce da kyashi.
Ina ciki.
Tunda misali wata ya samu ya samu.
Daga rassanta ya shiga ciki. Mala Hamisu, ka dinga jin kawai kai kanka kadai, kowa ya mutu.
Gaskiya saboda buƙatar rayuwarka.
Saboda buƙatar kanka, baka yadda da maslahar halitta al'umma annabi ba. To duk mai irin wannan halayen, to abin neman tsari ne. To a cikin labarinta babu bincike. Abu na uku, rashin dogon nazari a komai, wanda a labarinta na ƙarshe da ta faɗa, wannan gabar da ta faɗa da ta ce aikin sun suna ce mana ba mu da hankali. To ai labarinta yana tabbatar da ɗabi'un mata.
To ai tunda malam To ai tunda misali ɗabi'un mata ne dama ai dole a taya su.
Wai aikin sun suna ce mana ba mu da hankali.
Akwai wani abu da ka faɗa, ita mace fa ba ta rayuwa ita kaɗai.
Ba ta rayuwa ita kaɗai.
To daga ran da ta rayu ita kaɗai, ita ɗan ƙaramin tunani ne da ita.
Matsala ta same ta. Matsala.
Ita kawai mafita take nema.
Na yanzu kuma.
Ne yanzu nan ko mala ya abin a bayyane ke ko ku yanzu kuke neman mafita, mu kuke nema.
Mata Haka yake. A sosai kuwa.
In dai mafita ce ta yanzu yanzu nan za ta baka.
Ta yanzu yanzu Allah ya ba. Ta gobe jibi, dogon zango.
Amma da za ta yi irin dogo ce tunanin cewa to yanzu idan aka yi kaza dan an jima kaza kuma ya za a yi ko gobe ko jibi ko shekara ko kaza, ba wannan tunanin.
Babu.
Ba ta da wannan tunanin.
Kamar me yasa kuma aka ce idan ka zo kana neman shawara mata sukan baka shawara?
Na'am.
Ta yanzu yanzu ce ai.
Za ka ji malamin su.
Ai mafita ce in kana neman mafita yanzu hanyar wucewa.
Tunda Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'ashara da su bil ma'ruf, da abin da yake mafi kyau a shari'a. To ai kaga dole zaka nemi shawarar iyalinka. Amma ba za ka yanke shawara ba sai ka auna. Kamar yadda kaga in ka duba cikin siyar na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana neman shawarar iyalansa sallallahu alaihi wasallam. To kaga akwai na washahurun filam. To in ka ce washahurun filam, mata sun shiga ciki. Da haka ya zo a hadisin Buhari da Annabi sallam ya ce kamula minan rijali kasiran walam yakmul minan nisa'i illa arba'un. An cika maza da yawa, amma mata duk yawansu guda huɗu aka cika.
Kamar yawa.
Kamar ya kenan?
Ai kaga Allah ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimati fa atammahunna. Annabi Ibrahim Allah ya jarabe da wasu kalmomi ya cika su. Abu da ke nufi da kowa tare yake.
Bai cika goma.
Bai cika goma ba. In ban da shugaban mu sallallahu alaihi To sai annabi da kansa sai ya ce duk mata ba su ci gaba, amma huɗu an waro huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙara saukar da su.
Ma'ana suna da nauyin hankali da yardar Allah da baiwa da komai Da basira.
Basira.
Huɗu kawai aka tattara aka ba komai a cikin mata, mata huɗu ne Aka ba su komai yanda maza duka aka cika su mafi yawa.
Aka ba su wa'annan. Aka cika su, Su sun cika su kuma wa'ancan
To wannan guda hudun su sun cika. Sai ka sai ka except din su, banda su.
Banda su.
Banda su.
To ana samun burbushin sa irin haka.
Akwai wirasa a komai ai. Akwai gado ai.
Na gane.
Kamar yadda za a ce a in ka ga waliyi da baiwa iri kaza, to ya samu wani abu ne na burbushin baiwa Allah ya wa annabawa.
In ka ji an ce gadon babansa, gadon waye, gadon
Yawwa, irin wannan. To akwai gado ai, mata ana samun abin da ake cewa tsirari, wacce zaka ganta da ƙarfin hankali da ƙarfin tunani namiji irin na namiji. Amma masana sai suka ce wa shazu la yuqas, duk abin da ke shizuzi yayi dan kaɗan ne a 100 sai aka samu abu guda biyu ko uku, guda 100 ne sai aka samu biyu da ƙyar ko ɗaya, to la yuqas, ba za ka kiyasi da wannan abun ba, kawai babu za a ci. Ai ana samun mata masu fiɗana, masu zaka'i, masu basira, masu ƙarfin ƙwaƙwalwa. Shi yasa ya zo a cikin hadisi kamar da Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim yayi babi mai faɗi akan me Annabi sallallahu yake nufi da la taflihul umma wallau alaihim imra'a. Da al'ummar da aka ce mace ce Al'umma maza kamar gari, a ce mace ce za ta zama sarkin garin, ko za ta zama misali wani abu dai something like that, wanda ya shafi za ta jagoranci miliyoyin mutane da su ne wanda suke wato masu abubuwa, to la taflihul umma, za a samu rauni a cikinta. Ai ka fahimce ni, saboda wannan nakasin da mata suke da shi.
Haka ne.
Da haka to in ka kalli labarin ta zaka ga babu dogon nazari a komai.
Da ta samu na ƙasa ta wurin iyaye.
Yanzu Wannan bazawarin na huɗu Inda dogon nazari za ta koma kansa, wannan wanda ya halar da ita ɗin nan.
uwa. Malam, soyayya ce, ka san ita soyayya.
To Waja soyayya kuma sai ta batar da hankali.
Ito gaskiya mu muna ƙasar da yake muna jam'iyyar soyayya ne. Yanzu nake gaya maka fa tana ta turo da hoton tana cikin yanayi, ga wata can ma ne ma take ta yi maka ta zuba addu'o'i. Ga ta can ma na kai mata addu'a.
Wace?
Nafsiya ga ta can ita addu'a take so.
Allah sarki. To Allah ya mata zaɓi.
turo
Allah ya mata zaɓi. Ai na gama mata addu'a ko? Allah ya mata babban zaɓi.
Wai addu'a take so kai mata, wai ta kama wani a hannu.
To ai da kama wani abu a hannun ba alheri ba ne ba. Ni ba zan mata wannan addu'a ba. In alheri ne Allah ya mata. Sai Allah ya su.
Malam ma ko kila ta faɗa.
To maman su ma tana tare da mu a daidai lokaci
Kila ta faɗa a gida.
Akwai abokina shi ma da yana cewa a yau miƙo gaisuwa.
Na.
Malam Lawan mai rediyo.
A wani ta Lawan Lawan kasan jiya barista Lawan Lawan ya kawo bakin arziki da ya sauka.
A'a, ba barista Lawan. Malam Lawan Sharif mai rediyo. Yana cewa in gaida ku.
Malama ya zo da katin zaɓen sake.
Eh. Wallahi sako ne ma koko. An ji wa ala wani wannan saƙon. To a cikin labarin ta Haji Asma'u akwai ɓoyewa iyaye halin da take ciki da rashin neman shawarar iyayenta.
Na.
Haka.
Kaga ta ba da labari, ina ji akan labarin mutuwar aurenta da bazawari ne mai kifi, tafiya da ta yi wani gari ɗin nan, ta sauka a wani gari, sai da ta je tana dira ta rasa abin da ta je nema din kuma ta dawo. Bata gaya mahaifiyarta halin da take ciki ba, bata gaya ƴan uwanta ba.
Allahu Akbar.
To wannan wato tana ɓoye musu da yawa wasu abubuwan da bai kamata ta yi zurfin ciki a kai ba, sai kaga ta yi. Ka gane, kamar halin da ta tsinci kanta na yunwa ɗin nan a gidan shi wancan, sai da ya dawo ƴan uwanta suka zo suka ganta ta yi wani irin lalacewa, suka ce wancan ba abinci, ta ce a ai ba wai rashin cin abinci ba ne ba, ai kaza ai kaza ai kaza ne. Irin wannan zai jawo dan adam cutuwa.
Haka ne.
Ba a yi. Sannan in ka koma kuma wannan labarin mijin nata na ƙarshe, labari na bakwai, mijinta na bakwai, wato wannan labarin shi ma yana ɗauke da wato ilimai a ciki. Kaga wato ta rayu rayuwar yunwa makamasa, rayuwar kanwa ta yunwa ta rayu a wancan gidan mijin, amma da Allah ya bata wannan mijin na ƙarshe da Allah ya karɓi rayuwarsa a hannunta, ta yi rayuwar abinci, ta yi rayuwar ci da sha da nashe-nashe da kuke faɗi.
Malam Malam na ga kama kana son na sha.
Eh, mai bajinta. A jami zuwa ba san nashe nashe. Ai kowa yana buƙata. Kowa yana buƙata.
Da bushasha.
A jami su dan kilishin nan da dambun nama.
A gadasawa za a kenan. A gadasawa.
To saboda haka wato wannan rayuwar da ta rayu ta azabtu da bakar yunwa, to a nan aurenta na bakwai sai zama babu.
Haka. To.
Shi ko kuɗi ya samu to ba fa ya tanadi.
To.
Ba tanadi, kawai yana samun kuɗi zai zo a ragargaji komai a tarwatsa su. Ai kaga wannan kuɗin gadon da wannan wan nasa da yi kalamai munana akan rayuwarsa, kuma kalaman suka zo suka tabbata. To wannan wan nasa ya ba shi kuɗin gadon. Kuɗin kuma ashe ba wasu kuɗi ba ne ba wanda za a ce za su iya sayan gida ko su sayi fili, ashe kuɗi ne wanda ba su wuce ba a ja kama haya ba.
To.
Haka ne ko? Har ta ya ɗauko 5,000 ya ce gashi. Sai ta ce wannan 5,000 ɗin fa, sai ce a ki fara da ƙarƙasa kima. Sai ta ce a'a a'a, wannan kuɗin ai gida ya kamata mu je mu kama haya, tun da nan tashi zami. Yanzu in ba mace mai hankali ba, wace mace ce za ta kawo wannan?
Wallahi cinyewa za a sai dai ka je ka ƙara nemo wani dai a hakan.
Eh, sai ta ce riƙe kuɗin nan, ta mai da 5,000 ɗin, ta ce mu bari sai mun sami gida, abin da ya saura sai mu ga abin da zamu yi da su. Kaga wannan ƙarfin tunani ne.
Amma sai da dabara 2,000.
Ƙarshe sai ya zaro 2,000. Shi ba ita ta mai ba, shi ya ƙara
Shi ne ya mata dabara kanan naɗe ta da Allah da Annabi.
ya ƙara cewa dai karɓi wannan. Ita kuma dan kada ya shiga damuwa ma sai ta karɓi 2,000.
Haka ne.
Amma ita burinta yanda za a su samu inda za su je su zauna asirin su ya rufu.
Gaskiya ne.
To amma in mace ce mai burkala ko Zai dan kiɗan ki na jiyo. Menene zomo ya ji kiɗan farauta.
Suna dai jinka.
To tana ganin wannan kuɗin za ta tarwatsa su. Komai ta fanjama.
Wallahi tallahi.
Fanjam. Amma kaga ita sai ta auna ta kalli cewa ya kamata su ji inda za su samu su zauna, su dan samu matsuguni a zauna. To kaga wannan wata gaba ce da wato yana da kyau a mata su dinga koyi da wannan gabar.
Gaskiya ne.
Cewa a dinga kallo meye matsalar kaza dan a warware matsalar.
Gaskiya ne.
Sannan kuma daga matsalar sai yana da zagi da ashar. Ka gane ko? Hamma in ta ce Allah nake roƙa ma Allah ya shirye ka, sai ce bana so. Bana so wannan. Ko kuma kin daɗe biki addu'a ba, kar ki roƙa mun. Amma a hankali a hankali da hikima sai da ta raba shi da irin waɗannan miyagun maganganun.
Gaskiya ne.
Sannan Ta yi jihadi.
Ta yi jihadi.
Sannan kuma in ka kalla ta ba da labari yanda wato yatta da ta zo da ita yi mata alƙawarin za ta riƙe yatta ƙwaya ɗaya, amma da ta zo da ita gaba ɗaya a wannan yinin ba a zauna lafiya ba. Kicin kicin. Ka san malamin sa akwai wanda ba sa son wai dan wani. Ni ina mamakin kuma wannan ɗabi'ar. Shi faɗa malamin su na kowa ne.
Da ake faɗi na kowa ne.
Inda gaske ne. Sannan ɗa da kake gani ba ka da yaƙinin ɗan ka shi za ka amfani shi.
Wallahi tallahi.
Kai dai ka haife shi. Amma ba ka da yaƙini kai za ka amfani ɗan da ka haifa.
Wallahi haka ne, wani yana amfana na wani, wani amfani na wani.
To wani sai lokacin da zai zama mutum kawai sai Allah ya karɓi rayuwarka.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma ma ka a gaban idan naka yaki zama mutum ɗin. Kuma duk yadda za ka gina shi ya ƙi ya gina. Saboda me? Allah bai yarda ba. Amma ta sha'una illa an yasha Allah. To don haka bai kamata ina nasiha a nan ga waɗanda suke riƙe ‘'ya'yan da ba nasu ba su daina haka. Duk ɗan da ya zo gidanka ya zo hannunka ka kalle shi a matsayin ɗanka ne. Domin baka san irin albarkar da Allah ya zuba a cikin halittar jikinsa ba. Kuma wallahi wataƙila ƙarshen rayuwarka shi zai riƙe ka. Kai ƙarshe ma wallahi ‘'ya'yan naka da kake jin kai gidanka ne, gidan ‘'ya'yanka ne, ƙarshe shi zai tsinci rayuwarsu. Duk an yi wannan ba adadi in za a fito da labaran. Saboda haka ba hikima ba ce ba dan mace ta zo ma da ɗa, in je kun yi yarjejeniya ka ƙi ɗan da ta haifa, kuskure ne.
Gaskiya ne.
Shi ɗa da kake ganin sa wallahi ba a san wanda zai amfani shi ba. Kuma kai alfaharinka ne ma in kana da hankali cewa ka riƙe ɗa, Allah ya gina shi.
Menene batu dai na ƙarshe saboda lokaci?
Lokaci ya cin mana.
Lokaci ya fara cin mana.
To batu na ƙarshe ko in ce na kusan ƙarshe, wato a shi ita wannan baiwa Allah jinyar da ta yi wa wannan miji nata asibitin na farko kwana 15 ko 17, asibitin na biyu aka kwana 17 haka. Ta shawo ɗawainiya, ta ga rashin gata, ta ga rashin kulawa, ‘'yan uwansa suka kyamace shi, suka ƙi shi, ita duk ta tsaya a matsayinta na matarsa. To ne mata albishir da cewa Allah zai kalli wannan wahalar da ta yi zai faranta mata a nan duniya, zai faranta mata a lahira.
haka, Allahu Akbar.
Sannan kuma mijin nata ya mutu yana mai yadda da ita ai.
Haka ne.
Da haka yanzu abin da zai biyo bayan labarinta daga kan auren nan nata na bakwai, Allah zai yanke mata bakin ciki. Muna sa mata sa rai cewa daga wannan gaba matsalolin aure da ta shiga ba za ta ƙara shiga ba insha Allah.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Amin.
Abin da ya sa muka yi mata wannan fa'alin alfa'al, muka yi mata kyakkyawan zato akan haka. Saboda shi wannan mijin nata da ta jiyarsa kuma suka zauna lafiya, kuma ta taimake shi, shi ma ya taimake ta, suka yi zaman lafiya da shi, to fa sun rabu lafiya.
Masha Allah.
To ita ce babban nasarar da ta yi. Sun gama, ta gama da shi lafiya. Da haka nan gaban Allah ya bata wani mijin, ta yi addu'a mai ƙarfi ta ba Allah zaɓi, kuma ina mata raja'in Allah zai ba ta miji wanda ake cewa mijin marainiya. Allah zai ba ta miji wanda za ta samu kwanciyar hankali, wanda labaran nan insha Allah za su zama tarihi.
Ala a tattare idan mace ta tuno irin abubuwan da yake faruwa kamar yadda ita ta dinga zuba kukan nan.
Na'am.
Haka kawai a gida misali mata suke tunanin irin wannan rayuwa da suka faɗa. Idan kukan ya zo musu, ya za su yi misali?
Ban fahimci.
Wajen komawa ga Allah misali.
To ai malami su shi kuka da kake ganin sa kala biyu ne. Akwai kuka na damuwa, akwai na farin ciki. To na damuwa yana tafi ne da yayewar damuwa.
Gaskiya wani sai kukan damuwar take.
Duk sanda ɗan adam yayi kuka na damuwa, to fasantar ɗin damuwar ne yake raguwa. Shi yasa ya Alqur'ani da Allah ya bada kissar Annabi Yaqub cikin Suratu Yusufa, sai ce wa biyaddat ainahu min alhuzni wa huwa kadhim. Wato idansa sai da yi fari ya dashi, kukan ne dai ya haifar da wannan. Da haka duk lokacin da ɗan adam ya tsinci kansa da kuka saboda damuwa, to ko da zai addu'a fa a daidai wannan lokacin akan Allah ya fidda shi, karɓaɓɓiya ce.
Masha Allah.
Karɓaɓɓiya ce, saboda a cikin damuwa yake ai.
Allah ya sa mu faɗaka.
Amin.
Asma'u, sai sallama da masu sauraro.
To da sallama, ina nan za mu ci gaba da gwagwarmaya da su.
Muna nan da wani da shiri na musamman.
Gaskiya ne, akwai Nan gaba muna da Bollywood, can gaba 11 akwai wannan rayuwa.
nan gaba. Shi ma Kaddar a nan gaba.
Na.
Ai kamar yadda sai a ɗan
Gaskiya ne, ranar Monday insha Allah za mu ci gaba.
Shirin da aka yi.
Eh, shirin da muka sauka ba mu dora muku ba, a yi haƙuri. Ran Monday za mu ƙarasa saboda wannan batutuwan ba su ƙare ba. Insha Allah za ku ji. Muna godiya sosai da dukkanin shawarwari da fatan alheri da kuma mana. Allah ya saka kowa da alkhairi.
To masu sauraro, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin, a madadin shi wato babban malamin namu
Malam Salihu Isa Sani Mene.
To Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin, Malam Yusuf.
Sai ta Asma'u Sadiq, Baby Nice, sai kuma abokan aiki a wato Abba Lafazi, Tijjani Alfindiki, Buhari Isa, Maryam Muhammad Usman da ma Khadija Indawa. Hamisu Musa Sidi nake cewa mu ci gaba da kasancewa da gidan rediyon Dala FM, muryar zamani.
Na kowanne kiɗa da akwai busa, mai nazari karta yau ya gure wata rana.